Akwai wani kokomba wanda ba yi da yawa, wani ɗan kaɗan daga kokomba, zubbin wanda bai riga ma ya riƙa ba, a jikinsa da akwai gashi-gashi. Ma'ana alaman akwai idan aka tsinki kokomba ko ba kokomba ba, ko akwai wasu nau'o'in 'ya'yan itace wanda kafin su riƙa da ga jikinsu da akwai gashi-gashi fari hakan nan. To shi wannan kokomba da ya aike ni da shi na kaiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jikinsa da akwai gashi-gashi 'yan kaɗan ne, ba su da yawa. Wa kana nabiyyu yuhibbul qissa, manzon Allah yana son kokomba, musamman idan an haɗa shi da dabino, dabinon da bai riga ya bushe ba. Fa ataitu bihi, sai na zo wajen manzon Allah na bashi wannan abu da aka aiko ni, Mu'az ya bani na kawo masa. Wa indahu hiliyatun, a gurin manzon Allah da akwai zinare, quddimat alaihi min al-Bahrain, wanda aka kawo mishi hadiya daga Bahrain. Famala yadahu minha, sai ya cika hannunsa da zinaran, fa a adanihi, sai ya bani. Aga wannan shine kyauta mai jawo dukiya kenan. Ita an ba ta dabino da ɗan kaɗan na kokomba, kayan marmari, ta kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ta kawo, manzan Allah sai ya cika tafin hannunsa da zinari, sai ya bata takwici. Wannan duk yana babi irin na alkhairi da kyautan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi fa manzan Allah ma qala la qattu illa fi tashahhudihi, laula tashahhudu kanat la'uhu na'am. Ba a taɓa tambayan sai ya ce babu ba, a tahiya ne kawai yake ce la, amma idan ba a tahiya ba in aka ce bayar bai taɓa ce la ba, sai dai ya bayar. Ba daɗin tahiya ba annabi idan ya ce la, to la ɗinsa ma kyauta ce. Ta kawo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama hadiya da aka aiko ta da shi, ubangidanta Mu'az ya aiko ta da shi ta kawo wa manzon Allah hadiya. Da ta kawo masa, manzon Allah da dai bata tukwici sai ya cika tafin hannunsa da zinare sai ya bata. Ta ce wannan zinaren an turo masa ne daga Bahrain. Kaga za mu fahimci kyautatawa ga wanda aka aiko shi da aika gurinka shi ma sunna ne na manzan Allah. Ma'ana ihsani, ka kyautata ma wanda aka aiko shi, mukafa'a. Man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu, wanda ya muku kyakkyawan aiki to ku saka masa. Shi kyautatawa ga wanda ya maka kyakkyawan abu yana daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-mukafa'a. Shi kyautatawa mutane yakan bautar da zukatan mutane. Idan kana kyautatawa mutane to da ka mallaki zukatan mutane. Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asa'a ilaiha. An halicci zuciya akan tana kyautata ma wanda yake kyautata mata, tana ƙaunan wanda yake kyautata mata, sannan kuma tana jin haushin wanda yake munanta mata. Haka Allah ya halicci zuciya. Shine abin da aka ce ahsin ilan nasi tasta'bid qulubahum la talama sta'abada al-insana ihsanu. Ka kyautata wa mutane sai ka bautar da zuciyarsu, mutane su ta yi maka hidima suna maka biyayya. Sau da yawa kyautatawa yakan sa mutum ya zama bawan mutum bai ma sani ba. Kyautatawa ne kuma. Wannan kuma shine halin manzon Allah. Ba a taɓa ganin mai karamci da ihsani da kyautai irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa manzon Allah, na zo gurinka ne ba don na yi imani ba, na zo gurinka ne don ka bani kyauta irin yadda aka ce kana kyauta, talauci ne ya kawo ni, ka bani kyauta kamar yadda aka ce kana kyauta. Annabi sai ce to ba ka musulunta ba? Sai ya ce a'a, shi inda a bashi a bashi. Annabi sai ya nuna masa garken tumaki farare sol. A wani ruwayan kuma aka ce zuwa yayi kawai zai shige, sai ya kalli tumaki farare sol a cikin kwari suna ta kiwo. Sai ya ce kai, mai wannan tumakin yana da dukiya, ya ji daɗinsa shi kai. Sahibu haza lazu hazzin azim. Annabi sai ya ce yanzu da ka ji daɗi idan aka ce naka ne? Sai ya ce ai kuwa zan ji daɗi. Annabi sai ya ce to kaɗa an baka. Sai ya fara kaɗa su yana tunanin to wannan da gaske ne ko? Sai ya ga sahabban annabi su suke taya shi yana kaɗawa. Sai aka ce ya tsaya, ya tsaya, ya tsaya. Sai ya fahimci, sai ya tsammaci ba da a ƙwace ne, sai ya tsammaci wasa ake masa. Ce ai ga wasu 100 ma ka haɗa da su. A'a, ce ni ne kuwa?
Yana kaɗa su, yana dautin da a kira shi a ƙwace. Sai aka sake kiransa, aka ce taho. Ya juyo yana tunanin za a ce wasa ake, sai aka ce ga wasu 100 haɗa an baka. Sai ya fita cikin hayyacinsa. Ba musulmi ba ne. Da ya koma gurin jama'ansa, kabilansa, sai ya ce kai, ku zo gaba ɗaya ku rabu da harkan talauci, ku je ku musulunta, ku shiga harkan arziki. Ya qaumi aslimu fa inni ji'tu min indi khairin nasi fa inni wajadtu Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra. Ya ku mutane, ku zo ku musulunta, wallahi na dawo ne daga gurin wanda ya fi kowa alkhairi a duniya. Haƙiƙa Muhammad, Annabi Muhammad, yana ba da kyautan wanda baya tsoron talauci. Ya je kuma yana kiran mutane. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Shi ya fi dacewa da abin da Saifud Daula yake, Mutanabbi yake yaban Saifud Daula da shi, yake ce wa yawmun bi khaylin tatrudu ruma anhum wa yawman bi judin yatrudu al-faqra wal jadba. Ko wa yawmun, wata rana kakan kori makiya ne da dawakai a wurin yaƙi, wata rana kuma kakan kori makiya ne da kyauta wanda yake yaƙan fari, yake yaƙan talauci. Shine abin da Maulana Shehu Ibrahim yake cewa a cikin diwan, yake cewa hadallahu aqwaman binuri khawarikin wa bisayfi yahdi al-badru man kana ajrama. Wasu Allah ya shirye su da haske na khawariqul ada na manzan Allah, mu'jizozi. Wasu kuma Allah ya shiryar da su ne lokacin da aka zara takwabi a kansu. Wasu suna tsammanin ko wasu suna yada cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yada musulunci ne da ƙarfin yaƙi da ƙarfin takwabi. Ba haka ba ne. Annabi ba da yaƙi ya yada musulunci ba. Annabi ya yada musulunci ne da kyawawan halaye, makarimul akhlaq, husnul khulqi was sayr. Da wannan manzon Allah ya yada musulunci. Dan Annabi bai zara takwabi haka kawai ya yaƙi wani ba, sai da ya aka yaƙe shi, aka cutar da shi. Sannan Allah ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Amma wajen kyautatawan manzon Allah, Annabi baya bambance tsakanin wanda musulmi ne da wanda ba musulmi ba ne. Wajen kyautatawan manzon Allah, kyautatawa ne da duk wani mutum yana cikin wannan kyautatawa, ba mutum ba, har dabbobi suna cikin wannan kyautatawa. Sabila da manzon Allah ya karantar da kyautatawa ba iya a mutum ba, har akan dabbobi. Dabba lokacin da za a yanka ta ma, manzon Allah ya ce ga irin kyautatawan da za ku yi. Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Allah ya rubuta kyautatawa akan komai. Wa iza qataltum fa ahsinul qitla. In za ku yi kisa, ma'ana idan hukuncin kisa ya sauka akan wani da a kashe shi, ko kuma wani dabba za a kashe shi, ko kuma wani dalili na kisa ya kama, to a kyautata, kar a azabtar da wanda da a kashe shi. Wa iza zabahtum fa ahsinu zibha. Idan za ku yi yanka, ku kyautata yankan, ma'ana ku wasa wuƙa ta yanda wanda za abin da za a yanka din ba zai sha wahala ba. Wal yuhidda ahadukum shafratahu, ɗayan ku ya wasa abin yankansa. Wal yurih zabihatahu, ya sassauta ma abin da yake yankawa. Saboda haka duk wanda ya ce addinin musulunci addini ne na tsanani, ƙarya yake yi. Duk wanda ya ce addinin musulunci addini ne na tilastawa, ƙarya yake yi. Duk wanda ya ce addinin musulunci ya ƙwace ma wani ‘yancinsa, ƙarya yake. Addinin musulunci shi ya ba da ‘yanci. Addinin musulunci shi ya fito da mutane daga cikin ubudiyya ta duniya, ya shigar da su cikin ubudiyya ta Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. To wallahi haka manzon Allah yake. Yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra, yana ba da kyautan kyautan da bai tsoron talauci. Kaga ta kawo manzon Allah hadiya ne ɗan kaɗan, shi kuma sai ya mayar da ita biloniya, sai aka cika tafin hannu da zinare aka bata. Allah ya ƙara ma Annabi wasila da fadila. Allah ya saka mu cikin ceton manzon Allah.